Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypson, mai magana akan Palmistry, ma'ana ilimin tafin hannu ko kuma a ce palm reading. So kamar yadda muka sani cewa a last video na yi magana akan layuka guda hudu, da lifeline, da fate line, da sunline, da lifeline, da fate line, da heartline, da kuma headline. So ko in ce brain line mun yi magana a bidiyo na baya. So zan shiga sunline, lokaci ya ƙure, kuma dama na ce ba na so daga bidiyo ya dinga yawa sosai. To shine na ce yau bari na fito na yi magana akan kuma sunline. Menene sunline? Shi sunline wani zane ne da ke fitowa a wannan yatsan Apollo ɗin kenan, yake yi ko yayi nan, ko yayi nan, ko yayi kowane waje, ko ya tsaya ɗan guntu, ko ya miƙe. Shine sunline. Shi fate line ɗin yake dusa, yana dusan Saturn ne. To ko daga ina ya fito, yana dusan Saturn ne. Shi kuma wanda yake dusan nan gurin, ko ya fito daga nan ya tafi ko ina, shi nake muke kira da fate line, I mean, sorry, sunline. So shi sunline yana magana akan gaskiya irin fannin shi ma ɗaukaka, arziki na mutum, da kuma ɗan wasu abubuwan da ba a rasa ba na ɗan samun nasara na mutum. So don haka yau za mu yi magana akan kashi ɗaya har zuwa kashi 11, ko kuma ma fiye da haka in lokaci ya bamu dama, saboda bana so gaskiya bidiyo ya dinga tsayi sosai akan bayanin a misalin kan tafin hannu, saboda in bidiyo ya yi kamar minti 10, minti 20, mutane sukan jure su kalla. Amma in ya kai minti 30 ko fiye da haka, gaskiya ba kowa bane zai jure kalla, ko ni ba zan jure daɗewa yana kallo ba. So a gurguje bari mu fara karatunmu. Ga misalin na farko nan. Wannan na farkon, kun lura da kyau, zan dinga sawa nan. Shi wannan sunline din ya in sunline ya tashi daga sun Apollo kenan, wannan yatsan, sai ya sauka a Venus. Shi wannan na farko kenan. To gaskiya idan ka ga mutum da irin wannan, mutum ne wanda gaskiya yana da karko wajen tafiyatar da kuɗi. Mutum ne wanda gaskiya a fanni dai na samun arziki, alhamdulillah, mutum ne wanda zai samu arziki sosai. Bayan haka kuma zai samu arziki ne ta relationship ɗin shi tare da mata ko tare da mace. Mafi aksari kuɗin shi zai zo ne ta fannin mata ko ta fannin mace. So mafi aksari ya ku samu ko a irin auren jari, ko kuma yana tare da mace dai, mace kuɗin shi dai gaskiya fi zuwa dangane da mace, ko kuma bayan ya yi aure, ita matar ta zamanta alaƙar sai kuɗi ya zo. Saboda haka sai ku samu wasu ma mukan ba su shawaran cewa to kai fa gaskiya ka samu kai aure, abubuwa za su warware. To muddin kaga irin wannan line a hannunka, idan kai gauro ne, to kai ƙoƙari kai aure. Insha Allah za ka yi mamakin da abubuwa za su fashe maka, yadda kuɗi zai zo maka. So za ka yi tsammani, ba za ka yi tsammani ba ma, ka ji kawai ka zama mai kuɗi. So gaskiya shi wannan sunline ɗin mai kyau ne, kuma yana magana gaskiya samun kuɗi, amma mafi aksari dangane da mace, bayan kuma aure, ba wai irin wani alaƙa na daban ba. Gaskiya kuma magana akan aure. So sai kuma abu na gaba shine sunline wanda ya tashi daga sun sai ya sauka zuwa Ketu. Ketu shine can ƙasan hannu. So idan ka ga mutum da irin wannan sunline ɗin, mutane ne waɗanda suna samun ɗaukaka ne ta fannin art, irin fannin zane, irin fannin fim, irin fannin waƙa, irin fannin ɗaukan hoto, irin fannin video camera, duk wani abu da is pertaining art, zane, fashionable things haka, zane ne, fim ne, waƙa, director, producer, in dai abu na art, art, art ɗin kake. So irin mutane da su samu ɗaukaka da suna idan suna da irin wannan zanen ya tashi daga can Apollo har ya zo zuwa Ketu, har ya zo zuwa Ketu. Kuma ba sai ya kasance strong kamar na hannun nan ba, no, shi zai iya kasancewa ɗan ƙarai, ɗan ƙanƙani, ɗan siriri haka, wanda sai ka lura da hannunka sosai ka iya ganin shi. So idan ka samu mutum da irin wannan, mutum ne wanda gaskiya zai samu kuɗi ne mafi aksari through art. Wannan shine in short. So sai kuma na uku shine wanda ya tashi daga kan Apollo ya tafi Mars karama ko kuma ya tafi Mars babba. So idan ka ga irin wa'innan mutane da suke samun arziki based on their efforts suke samun arziki, amma kuma arzikin su ya fitowa ne ta fannin military ko ta fannin polisawa, anything force haka, sa kaki, aikin kaki. So ta nan gaskiya ɗaukakar su da arzikin su ya fi zuwa musu. To idan kana ɗaya daga cikin wanda suke da irin wannan layi, so ka je ka nemi aikin force. In ka aikin force ba zai ma wuyan samu ba, ko bare ba ka sha wani wahala sosai ba. To sai dai akwai matsala guda ɗaya, shine su kasance irritable ko kuma merciless ba. Za ka samu cewa zai wuya ga sun tsufa ba tare da sun samu heart attack ba. Sukan samu gaskiya irin ciwon zuciya ko kuma samun tension. So gaskiya wannan layin shi disadvantage ɗin shi kenan, amma kuma layi ne da ke magana samun arziki sosai da kuma samun ɗaukaka a aikin force inda ya tashi daga kan sun ya tafi kan Mars. So mu tafi layi na gaba, shine wanda ya taho daga kan sun sai ya tsaya daidai kan headline, ma'ana kan brain line kenan ko Ko in ce heartline. So duk wanda ka gan shi da wannan, magana yake akan is a very scientific person ko kuma philosopher. Mutum ne mai fikira na magana ko mai fikira, kuma mutum ne mai matuƙar ilimi. So idan kika ga ɗanki ko ka ga ɗanka ko ka ganka da irin wannan, field of science zai fi dacewa da kai. Ka tafi fanni na science ko karatun science. Kuma ma ka sani cewa a rayuwanka za ka samu arziki da ɗaukaka, especially irin shekaru 28, 29 zuwa shekara 30. Musamman kana field ɗin science ɗin nan, scientific and philosophy. So su masu irin wannan hannu aka suke. So sai na gaba shine wanda ya tashi daga sun line sai ya tsaya cak akan heart line, kan layin zuciya kenan. To su gaskiya irin wa'innan mutane, mutane da suna samun ɗaukaka tun daga irin shekaru 15 ɗinsu. Misali Justin Bieber yana daga cikin misali da kuma wasu da ku karan kanku za ku iya sanin su. Tun suna yara suke samun wannan ɗaukakan. Shekara 25 suke zama mai famous a duniya. Bugu da ƙari kuma bayan mutuwansu ma sunansu zai ci gaba da raising, za a ci gaba da jin su. In ma waƙa kake, za a ci gaba da jin waƙan ka. Fim ne, za a ci gaba da ganin fim ɗinka na baya wanda kai da lokacin kana da rai. So mutum ne zai shiga zuciyar mutane tun daga ƙarancin shekaru 20, 15 zuwa sama har zuwa mutuwansu. To su kuma in ka ga mutum da irin wannan layin, so shi abin da ke nuna maka kenan. Sai mu tafi layi na gaba. Layi na gaba aka samu ya tashi daga kan sun, Apollo kenan, sai ya tsaya akan Martial. Martial ita ce duniya take ƙasa da Mercury, sai ya tsaya akan Martial. So duk wanda gan shi da irin wannan, magana yake akan zai foreign traveling. Mutum ne wanda zai samu kuɗi ta foreign traveling, kuma mutum ne wanda zai samu alaƙa da soyayya da wata mace wacce ba ƙasar da yake take ba. Misali kai ɗan Najeriya ne, to ka je wani ƙasa ne ka auri mace ma gurin. Misali mu gwada duba, akwai wani da ba zan faɗi sunan shi ba, wanda yana Germany har ya aure a Germany, ya samu kuma ɗaukaka da suna. Kuma kun ga ɗan Najeriya ne. Akwai kuma da 'yan wasu ƙasashen ne sun zo Najeriya, sun ɗauki an yi aure, sun tafi da matansu can. Akwai wanda kuma daga can wata ƙasan suka zo Najeriya, mata suka auri 'yan Najeriya suka tafi. To in dai kika ganki da irin wannan layin ko ka ganka da irin wannan layin, magana yake akan cewa za ka samu ɗaukaka idan baka yankin da kake, kuma ka samu ɗaukaka nan ta sanadiyyan wani relationship da zai haɗa ka, alaƙanka da wani, kuma abokantaka ma zai iya zama haka, kuma soyayya. Amma gaskiya fa magana akan relationship from foreign people, kun gane, daga mutanen ƙasan waje. Kuma aka ce foreign people, idan kai ɗan Najeriya ne, to ɗan nan Niger ko kuma ɗan Togo ko ɗan nan kusa dai, duk wata ƙasa ke kusa da Najeriya da ba Najeriya ba, magana ne akan foreign ƙasa, ƙasar waje ce. So da haka wayannan suna samun ɗaukaka da suna da kuma ta samun girmamawa a duniya bisa ga relationship ɗinsu tare da waɗanda suke ƙasa da ba ƙasar 'yan ƙasarsu ba. So sai na gaba kuma shine wanda ya tashi daga kan sun ya sauka akan moon, duniyar wata kenan. So duk wanda ka gan shi da irin wannan, kawai shi ma shawara ya aure. Saboda me? Shi ma yana samun abin da ake buƙata ne gaskiya bayan an yi aure. Amma ba za a ce ga shekaru ba ko kuma ga irin wanda zai aura ba. Amma gaskiya bayan aurenka za ka ga abubuwa da dama sun canza. So shi ma wannan yana magana akan rayuwar aure mai jin daɗi, amma kuma za ka samu ɗaukaka da arziki gaskiya bayan aurenka. So sai mu tafi na gaba wanda ya tashi kan sun sai zarce zuwa Ketun, har ya tafi zuwa kan Basalt line. So duk wanda ka gan shi da sun line da irin wannan, magana yake akan mutum ne da is very famous in society. Zai zama babban mutum a society, amma based on what? Based on writing or business. Ko ya zama kasance marubuci ko ya kasance kuma ɗan kasuwa. Idan ka kasance ɗaya daga cikin haka, kana da irin wannan line, to za ka samu ɗaukaka a society ɗin da kake. Za ka samu girma a wannan society ɗin. So shi kuma wannan abin da ke magana akai kenan. Sai wanda yake na gaba, kada ku manta muna magana akan basic ne. Akan basic ina muku wannan sharan fage ne. Akwai wasu bayanan da wannan ɗin yake magana akai, amma yanzu ina muku asalin main thing ɗin da yake magana akai kenan. Haka videos ina na baya, asalin main magana da yake akai kenan. So idan haka in yanzu ka fara zuwa channel ɗin nan, ka manta ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, sa'an nan ka yi like, ka kuma sharing bidiyon nan. In da a can ka kasance, kada ka manta ka danna like ka kuma sharing. Ko kuma ko a ina ka samu bidiyon, ko a TikTok ka samu ko a YouTube ka samu, wannan shi ne. Kuma a TikTok ne, maza maza ka samu full ɗinsa completely tun daga kan na farko a zuwa nan da na gaba a YouTube channel mai suna Ilimin Tafin Hannu TV channel. Za ku samu wasu manya-manyan ilimukan ma bayan wannan a Calypso Top TV. So sai mu tafi na gaba wanda kuma nashi ya tashi daga kan Apollo, that's mean sun kenan ba, ya tsaya kan Ketun. Ketun, in dai ya sauka kan Ketun ne, wayannan mutane da suna samun ɗaukaka, su ma suna samun arziki, amma kuma tun daga kan yarintansu, tun daga kan yarintansu. Amma suna da wani bad habit. Me bad habit ɗinsu? Shi Wannan bad habit ɗinsu gaskiya shi ke magana akan in dai kaga mutum ya tashi kan Apollo zuwa kan Ketu. So wannan bad habit ɗin shi kenan, shine wa'innan rikice-rikicen ko faɗace-faɗace, amma ko mutane ne masu samun ɗaukaka masu tun daga irin lokacin yarinta. Sai mu tafi na gaba, shine wanda ya tashi daga kan Apollo sai tsaya akan Rahu. Rahu tsakiyar hannu kenan, in ya ɗan wuce wannan headline, tsakiyar hannu kenan. To idan ka ga mutum da irin wannan, mutum ne wanda yake mutum ne da is very clever and ambition, yana da matuƙar wayo da kuma hangen nesa. Mutum ne mai matuƙar hangen nesa da kuma wayo. Bacin haka kuma mutum ne wanda zai iya fahimtar mind ɗin wasu. Su masu irin wannan ma kan ce su je su karanci palm reading ko kuma psychology ko wani abu makamancin haka. Saboda me? Suna da wayo, suna da hangen nesa, bugu da ƙari kuma sukan iya karantar ɗabi'an ɗan adam ko su nazarci rayuwar ɗan adam. Za ka samu mutanen mu na da suna da irin wannan abu. Tun kana yaro za su fahimci wasu abubuwa na ɗabi'unka. In ka girma su iya ganewa ka canja ko kuma baka canza ba. So wannan su haka suke. Bugu da ƙari kuma suna da keeping promise, suna da cika alƙawari. Kuma Musa bayan cika alƙawari kuma mutane ne wanda abokantaka da su ma kan jawo ma jin daɗi. Mutane ne wanda in ka gama abokinka da irin wannan, riƙe shi hannu bibbiyu. Ko matarka ka gani da irin wannan, riƙe ta hannu bibbiyu. Ko mijinki ne ke da irin wannan, ki riƙe shi hannu bibbiyu. Zamantakewan da ki da shi alheri zai fi jawowa sosai. So sai na gaba kuma da ya tashi daga kan Sun sai ya sauka kan, kun ga ya ɗan shiga headline ba, ya ɗan wuce kaɗan da headline. Wanda yake da blue ɗin nan nake magana fa, so kawai ne ga wani abu daban. So wanda yake kan wannan daga Apollo ya sauka akan headline ko ya ɗan wuce headline. To gaskiya shi wannan shi yake magana akan mutum ne wanda is very extremely lucky, mutum ne mai matuƙar lucky a rayuwa. Haka zalika mutum ne wanda zai samu dukiya sosai, zai samu arziki sosai. So sai na gaba shine wanda ya tashi daga kan Sun sai kwana ya tafi zuwa Mercury. Kun gane? Direct da Sun line ne amma ya tafi Mercury. So idan ka samu mutum da irin wannan, mutum ne wanda shi ma zai samu arziki sosai a rayuwa, zai samu ɗaukaka, amma fannin fim kawai, ba wai irin banda acting na zane ba. Fim ko waƙa ko ƙwallo, sports. So a irin wannan abubuwa ukun suka fi samun arziki da ɗaukaka. A irin shi suka fi ɗaukaka da samun arziki. So wannan Sun line kenan, akan shi yake magana. To sai mu tafi karatunmu na gaba, shine effect of more modules of palm. Effective of modules in palm. That's mean tawadan Allah a me? A tafin hannu. Tawadan Allah a tafin hannu. So kun san cewa dama na yi magana cewa duniyoyi da kuma duk inda suke ko? To idan tawadan Allah na farko ta fito ma a Jupiter, wannan ɗan yatsa, in tawadan Allah ta fito maka a Jupiter, wannan yana magana cewa gaskiya za ka ɗan ja lokaci ba ka yi aure ba. Amma ɗan yatsan nan, daga kan ɗan yatsan nan zuwa kan nan wajen, yana magana cewa gaskiya za ka ɗan ja lokaci ba ka yi aure ba. So akan shi yake magana. Amma kuma bayan ka yi aure, rayuwa za ta zama 100% successful. Za ka ji daɗin rayuwanka bacin aure. Na biyu kuma shine wanda ta fito mishi a Saturn, duniyan Saturn. Mutum ne wanda kuma zai samu wasu matsalolika haka dangane da soyayya. Daga soyayya za ka samu matsaloli, za a yaudare ka, za a ci amananka a yi soyayya. Bugu da ƙari kuma aure ba daɗi. Allah ya kiyaye. Aurenka ba zai maka daɗi ba. Wannan na haka Saturn ba. Aurenka ba zai maka daɗi ba ko ba za ka ji daɗin zaman aure ba. In mace ce ba za ta ji daɗin zama daɗi da mijinta ba, in namiji ne ba zai ji daɗin zama da matarsa ba. Daga haka ma akan iya samun matsala sai a end up of a fire ma, shine at least ma suka ɓata 100% ma ba a san ganin juna ko jin wannan ɗin juna. So in dai kai ne fito maka, so kai ne ba za ka ji daɗin auren ba da wanda kake tare shi da partner ɗinka. So sai na uku shine wanda ya fito mishi a Sun, wanda ya fito mishi a Sun. So idan ka ga tawadan Allah ta fito maka a Sun, duniya Apollo kenan, to yana magana akan cewa kai kan zaka zama na musamman a society ɗinku. Zaka zama mutum na daban a society ɗinku. So idan ya fito ma a wajen, yana magana gaskiya kai na daban ne a rayuwa. So idan kuma ya fito maka a fannin Jupiter, mood of Jupiter ɗin kenan. Kun ga na mood of Jupiter idan ya fito irin a tsakiyar nan, nan tsakiyar nan wajen ba. So gaskiya idan ta fito ma'ana yana maganan cewa za ka sha wahala sosai, za kuma ka rasa kasuwancinka. Ma'ana za ka samu kuɗi a kasuwanci ko ka samu kuɗi a kasuwanci za ka rasa su. In dai wannan tawada ta fito maka a wannan wajen, yana magana cewa ko ka samu kuɗi za ka rasa kasuwancinka, za ka sha fama a kasuwancinka. So sai in ta fito maka a Rahul, In ta fito maka a Rahu, to sai yana magana akan cewa za ka rasa kuɗi lokacin ƙarancin shekaru. Misali, a ce ƙasa da 25 za ka sha wahala, kai fama a rayuwa, ko a ce ƙasa da 30 baka da kuɗi, 5,000 ma ta gagare ka. Akwai abokina da irin hakan ne, wallahi kuɗi yana matuƙar gagaran shi. So aka samu yana haka, kana rasa kuɗi at any moment, baka samun kuɗi. A duk younger age ɗinka za ka kasance kana rasa kuɗi, amma da shekaru sun fara girma kuma za a arziki zai fara bayyana maka. So sai wanda nashi kuma ya fito a Ketu. Don da ya fito a Ketu ba ka samu cewa mutum ne wanda tun yarintan shi yana cike da matsalolika. Tun yarintan shi aka samu cewa yana fama da matsalolika iri-iri daban-daban, yana fama da matsalolika. So sai kuma in ta fito maka a month of moon, that's mean nan kenan ba. In ta fito ma a month of moon, in dai tauraron Allah ta fito ma a month of moon, tana magana ne akan zaka facing matsaloli shi ma akan business. Da X da tauraron Allah suka fito maka a nan, yana magana cewa zaka rasa kuɗi a fannin kasuwancin da kake. In ma aiki ne, ka sani cewa maybe za a iya koranka, za dai ka samu matsala dai a fannin kasuwanci. Mafi aksari ya fi magana kan kasuwanci, lose in job ne, za ka samu mai tattalin arzikinka zai karya kasuwanci. So idan kuma ta fito maka a middle finger, a middle finger ɗinka, to tana magana akan cewa za ka facing hawk and handles in their luck. A fannin wannan duniyar za ka samu za ka facing ɗin wasu matsalolika a wannan wajen, matsalolika na tafiyar da rayuwa ko wasu abubuwan da, amma shi ma yana magana samun matsala ne. Idan kuma tauraron Allah ta fito maka a index finger, to yana maganan cewa za ka samu mai rest from the post in job and first idan ta fito ma a wannan, ka samu cewa daga kan aikin da kake za ka zama cewa kana tunanin kawo ci gaba wa anguwanka ko yankinka ko field ɗin wajen da kake gane, daga ka anguwanka, in yankin da kake, garinka da dai sauransu, inda tauraron Allah ta fito maka a wannan wajen. So idan kuma tauraron Allah ta fito maka a thumb, wannan ɗan yatsan kenan, to tana magana cewa za ka samu taimako sosai daga iyayen matanka, ko kuma ke ki samu taimako sosai daga iyayen mijinki. Taimako za su so maka daga in-law ko in-law shine da Hausa ake kira da sarki ko. To taimako zai zunga zuwa maka daga fannin sirkanka. Idan kuma tauraron Allah ta fito maka a Venus, nan wajen kenan, shi muke kira da Venus, za ka facing challenges of private part ɗinka, rashin ƙarfin mazakuta, rashin kai, rashin inzali, rashin wasu ƙananun matsaloli private part ba, shine abin da ya daga ciki. Kuma mace ce da farjin ta dai ko nonon da duk wani abu na sha'awa na saduwar aure, ko kuma duk wani abu dai na dai wannan na jin daɗi ne dai a private part dai, mun san me private part, to zaka samu matsaloli da private part ɗinka, ko zaka samu disease private part ɗinka. So idan kuma ya fito maka a lifeline, kan tsakiyar lifeline ɗinka, to shi yake magana kan cewa zaka zama mai very patient. Mun san patient ba wai na haƙuri ba, patient a na rashin lafiya, musamman a ce irin su TB, tarin TB kenan ko, za ka ka kasance mara lafiya saboda me? Ta sauka akan mai lifeline ɗinka. A rayuwanka za ka sha fama da rashin lafiya in ta fito ma akan lifeline ɗinka. Idan kuma ta fito maka akan headline, yana magana kan person disease related to head, related to brain kenan, irin taɓin ƙwaƙwalwa, wani na yawan tunani, yawan mantuwa, duk wasu abu da ƙwaƙwalwa a ƙwaƙwalwa yake, za ka samu matsala da shi akan wannan idan ta fito maka headline kenan. Idan kuma ta fito maka a lucky line, that's mean fate line, to shi wannan yana magana ce dan ga inda ta fara. Inda ta fito maka a fate line ɗinka, sai da kusa fate line dama yana yi kwana kwana ne. Fate line ɗinka, duk kowane zane fate line dama da kana yake ko. To in haka yayi haka yayi kuma yayi, kamar da zan samu hoton, yana magana kan facing challenges a fannin aikin da kake ko kuma a business da kake. Shi ma still dama mun san fate line yana magana kan samun kuɗi ko samun ɗaukaka, samun aiki. To zaka samu, zaka sha fama irin wannan field ɗin, zaka sha fama ta hagu ta dama akan irin wannan aikin da kake ko aikin da kake. Idan kuma ta fito maka a lifeline ɗinka, zanen aure ko, a fannin nan in tauraron Allah ta fito maka wannan gurin, yana magana ne akan a soyayyarka zaka sha fama, ka sha wahala sosai. Bugu da ƙari kuma in aure kai, zaka sha fama da wahala a aure. To wannan a karatun me? A karatun palmistry kenan. Amma ya ku iya ganin cewa akwai malaman addinin Musulunci da kuma su a yanda suka fassara nasu ya bambanta, amma kusa kuma is based on belief. Zai yi wahala ga wanda ya yarda da palmistry kaga cewa irin hakan ya faru, ba hakan kuma ake gani ba, kuma ko ba haka yake faruwa ba. So wannan shine. So duka duka na muka kawo ƙarshen karatun namu na yau kenan, ko in ce ƙarshen wannan shi application ɗin. Mun yi magana akan combination of Ok, sorry, next video kai za mu tafi kan combination of line na tafiye-tafiye, alama da take maganar tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje da kuma ɗan guntun lissafi na age ba. So wannan shine za mu yi magana akan insha Allah. Wassalamu alaikum. In yau ka fara zuwa, ka yi liking, ka yi sharing, ka yi subscribing. Idan ka daɗe, ka yi liking, ka yi sharing.